Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sannu Ba Ta Hana Zuwa. Kashi na huɗu. Wanda marubuciya Billy Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A yanayin da Barista Kamal ya shiga wajen iyalinsa da ke zaune a babban falon da ke tsakiyar ɗakunansu suna hira, ya tabbatar musu da cewa akwai matsala. Hakan ya sa amaryarsa Minatu da ke ɗauke da tsohon cikin wata 8 miƙewa da nufin barin wajen saboda 'yar uwar tata Sajida da yake ɗakinta ta samu damar rarrashinsa da kuma kwantar masa da hankali. Kira wata ya cikin sanyin murya ya ce, "Ina kuma za ki je?" "Zan je na kwanta, dama muna jiran dawowar ka ne mun ji shiru. Shi ne kuma za ki tafi baki jira jin dalilin da ya daɗar da ni ba? Ka yi haƙuri, bacci ne ya riga ya zo kuma ka san yanayin jikin nawa." Ta karasa maganar tana faman limshe idanuwa irin na masu jin baccin nan. Hannunta ya riƙa tare da raka ta cikin ɗakin ta ya sa ta je ta yi alwalar bacci sannan ta kwanta ya lallaɓa mata bargo tare da kashe mata fitila sannan ya fito. Zaune suke Sajida ta kawo masa abinci da ruwa don gaba ɗaya yau ko lunch bai samu ya yi ba saboda tashin hankali. Tana jiran sa ƙarasa waye tare da zaunawa kusa da kujera ya miƙe kafafuwansa. Kasan kujera ya zauna ya miƙe kafafuwansa sannan ya ce, "Sannu na barki kina jira na ko kin sa halin ‘yar uwar taki." Ba komai ta faɗa ba tare da ta bari ya iyar da tsiyaya masa ruwa masu sanyi a kofi ta miƙa mashi. Karɓa ya karɓa ruwan sannan ya ajiye a gefe. Ƙoƙarin riƙe hannunta ya lokacin da ta kai hannunta saman kular abincin ya ce, "Ki bar shi matata, ba zan iya ci ba." "Subhanallah, ka yi haƙuri ka ci, na ga da yunwa, kada yunwa ta kama ka." "Ba na jin yanayin da abinci zai iya shiga cikin ciki na Sajida." Na sanar da ita abin da nan ya sanar da ita abin da ke faruwa da kuma rasuwar Abu Sumayya. Hannu biyu ta ɗora a baki tana ƙoƙarin danne sautin kukan da ya zo mata saboda ba Kamal kaɗai ba, hatta su da suke matansa sun san da karamci da kuma kyautatawa irin ta Abu Sumayya. Mutum ne mai mutunci da kuma tausayi da sanin haƙƙin musulmi ɗan uwansa. Rungumo ta yana rarrashinta tare da cewa, "Na yi rashin aminin ƙwarai daga cikin aminaina, yanzu babu abin da ya rage a wajena tsakanina da shi kamar in bi shi da addu'a. Haka kuma domin shi ne zai tabbatar da soyayyar mu a gare shi bisa kyautatawarsa gare mu." Addu'a ta masa sosai tana kuka kafin ya tayar da ita su wuce ɗaki. Har za su shiga ya ji hannunta suka shiga ɗaya ɗakin da yaran suke ciki. Ya kunna fitila ya ga duk suna nan lafiya sannan ya sake gyara masu kwanciyarsu, suka yi masa addu'a sannan suka wuce ɗakinsu. Kamar yadda ya yi wa Minatu haka yi wa Sajida ita ma, sannan ya dawo falo ya zauna tare da rafka tagumi yana tunanin hirarsu ta ƙarshe kafin su tafi da kalar dariyar shaƙiyancin da ya ta masa akan yadda ya ga yana nan nan da su Minatu saboda kada ran kowacensu ya ɓaci maganarsa. Zancensa na ƙarshe shine, "Ni dai Gimbiya ta ishe ni a nan duniya, babu ni babu yi mata kishiya, balle in yi tunanin raba mata soyayya ta da kuma kalaman bakina da zuciyata ita da wata. Na yarda da ita da kuma nagartacciyar soyayyarta a gare ni, ina fatan kuma Allah ya yarda da ita kuma ya so ta. Ni ne Nura amma a zahiri Batul ita ce wannan. Wannan sunan hasken da ake kirana da shi. Wallahi ba don Allah ya tsaro wa aljanna dole ne za a ba mu wasu matan ba da ni Abu Sumayya na ce Allah ya bar ni da gimbiyata ta ishe ni. Allah ka sa gaba ɗaya matan hurar aini da za a bani kamanninsu da komai nasu irin na gimbiyata ne." Girgiza kai ya yi haɗe da cewa, "Allahu Akbar, duniya kenan. Ya Allah ka amintar da shi ga dukkanin muradansa na alkhairi." Sannan ya miƙe shi ma ya yi alwala ya tayar da sallah. Haka shi ma Abba kasa kwana ya yi banda tunanin abin da suka faru a shekarun baya da kuma tunanin halin da 'yarsa take ciki. Babu abin da yake yi, hakan ya sa ya yi alwala ya fuskanci gabas don samun sassauci.
A ɓangaren Hajiya Mama ma da take asibiti, ita ma yin hakan ta yi domin samun sassauci a cikin yanayin da suke ciki. Daren ranar kan gaba ɗaya waɗannan ahali guda biyu kasa bacci suka yi, musamman Abba da Gwaggo da Hajiya Mama da kuma Barista Kamal, cikakken aboki managarci a wajen Abu Sumayya. Kwana suka yi bisa bin sallolinsu suna addu'a Allah ya gafarta wa Abu Sumayya kuma ya ba iyalansa lafiya ya albarkaci abin da ya bari. Banda Gwaggo da addu'ar ta ta tafi wajen ya ba yaronta lafiya ya ta Allah ya ba yaranta lafiya ya tashi kafaɗinsa, shi ma ya samu cikar farin cikinsa kuma ya raya masa abin da ta haifa ya ba ta lafiya. Tun da asubar fari ya kira abokanansu na kusa da na nesa yake sanar da su rasuwar aminin nasu tare da tabbatar musu da cewa yanzu haka suna shirin tafiya can Kano saboda a can ya rasu kuma yana sa ran a can za a yi jana'izarsa. Rana na fitowa ya iske Gwaggo, bayan sun gaisa ya ce ya kamata ta shirya su je Kano. Hakan ko ya matuƙar yi mata daɗi saboda jiya zaune take ta kwana ana nuno mata fuskar ɗanta tare da kaito mata yanayin da yake ciki. Don hankalinta ya biya tashi ta gane ta safiya gari ya waye saboda yanayin da Minatu ke ciki ya sa ya ce Sajida ta yi haƙuri ta zauna gida, idan sun dawo shi da Gwaggo sai ya kai ta ta yi wa Batul gaisuwa kafin ita ma Minatu Allah ya sauke ta lafiya. Haka kuwa aka yi, Sajida ta gyara masa kayansa, Minatu na ta kuka don sai a lokacin ya sanar da ita abin da ke faruwa. Suka kama hanya shi da Gwaggo da wani makwabcinsu babban mutum ne sosai tare da matar da kuma Zainab da ita kukan take yi jin ɗan uwanta na kwance a gadon asibiti shi da antinta da take matuƙar ƙauna. Abin da bata sani ba shine gaba ɗaya ma ya bar duniyar. Ko da ƙarfe 1 na rana ta yi har sun isa garin Kano, dama ya kira sanar da su Abba suna kan hanya. Suna isa ambulance na ajiye gawar Abu Sumayya a ƙofar gidansu Abba tsayawa faɗar halin da Gwaggo ta shiga ciki abin zuba ruwa hawaye ne. Amma daga ƙarshe ta dangana ta bar wa Allah. Bayan kwana 3 Abba ya sa aka kirawo ta ya bata takardun da aka samu a cikin aljihun Abu Sumayya. Bayan ya sake bata haƙuri da kuma yi mata gaisuwa akan rashin da suka yi. Karɓa ta ta duba ta ga takardar ta farko takarda ce da ta ƙunshi adires ɗin da ta bashi daren da za su zo da ke ɗauke da sunan Malam Nuruddin Idris Aliyu tare da adires ɗinsa a ƙauyen Bebeji. Ta biyu kuma takardar wata makaranta ce da ya siya a hannun Borno ɗauke da sa hannun shi da kuma na mutumin. Ranar da za su zo ya tsaya ya karɓi takardun wajensa, wanda shi ne dalilin da ya sa ya sanyo su aljihu suka wuce ciki. Kallon ba ta yarda da cewa wannan takardar adireshin ƙauyen da nake tunanin zai iya gano mahaifinsa ne da ka daɗe kana tambayar waye ubansa kana jifarsa da cewa shi shege ne. Na ƙyale ne a lokacin saboda yadda na ga ƙarfin soyayyar ɗana idanuwan ‘yarka, shi ya sa ban yi yunƙurin sanar da shi inda zai iya nemo shi ba idan har yana raye. Shi ne a wannan karan na yi tunanin faɗa masa inda zai iya nemo shi don ya tabbatar maka da cewa shi ɗin ɗan halak ne gaba da baya. Amma cikin ikon Allah sai ga shi hakan bai faru ba, ya karɓi abinsa. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Shiru bai kamar wanda aka zare wa laka yana mai nadama da baƙin cikin abin da ya yi. Sai da ta yi kukan mai isarta sannan ta ci gaba da cewa wannan kuma ban san ko ta me ba, ajiyar zuwa lokacin da Allah zai ba iyalinsa lafiya mai yiwuwa ne ita ta san ko ta meye. Haƙuri su an kulasan da ke gefenta suka shiga bata tare da ban magana ta ce, ai ni ko ba ku yi mini komai ba tunda kuka nuna ɗana gata a duniya, kuma ba ni da bakin da zan yi muku godiya sai dai Allah ya saka da alkhairi. Shi ma ɗin da ya yi mana ba wai na riƙe shi a rai ba ne, kawai ina tuna mishi ne. Da haka dai suka samu suka sake ba ta haƙuri tare da ta, sannan ta ajiye masa takardun ta wuce ta bar ɗakin tana sharar kwalla. Tun ranar da aka yi wa Batul aiki har zuwa yau kimanin kwana 4 ba ta farfaɗo ba, tun ana sa ran yau za ta tashi gobe ne har iyayen sun fara sarewa akan al'amarin tare da fargabar abin da kan iya zuwa ya dawo.
Ana gobe Gwaggo za ta wuce gida, sun je asibiti ita da Barista Kamal da kuma Zainab. Suna zazzaune a cikin ɗakin da aka kwantar da Batul riƙe da jariran da aka fara ba madara yanzu suka ga hannunta ya fara motsi. Cikin farin ciki duk suka yi kanta yayin da ta fara buɗe idanuwa a hankali tana kallon su ɗaya bayan ɗaya tamkar waɗanda ba ta taɓa gani ba. Wani irin farin ciki ne ya rufe Gwaggo da Hajiya Mama, suka runguma juna suna hawaye tare da yi ma Allah godiya. Barista Kamal ne saurin fita, sai gashi ya dawo tare da likita. Matsawa ya kusa da ita yana dudduba ta, sannan ya ce su tayar da ita zaune. A hankali ya fara kiran sunanta. Kanta na duƙe a ƙasa yana "Batul." Ya kira sunan har sau uku, a na ukun ne ta ɗago kai tare da kafe shi da idanuwa. Biron da ke hannunsa ya fara nuna mata saitin idanuwanta yana yawo da shi a fuskarta. A hankali take bin biron da idanuwa a duk inda ya yi da shi kafin likitan ya mai da shi cikin aljihu yana murmushi haɗe da juyowa yana kallon Barista Kamal da Shirahabil da ke gefe a tsaye ya ce, "Alhamdulillah, an samu ta farfaɗo kuma insha Allah babu wata sauran matsala. Yanzu abin da ya kamata haɗa mata ruwan tea a bata ta sha." Sannan ya rubuta musu magunguna ya ba su ya ce a je a siyo a kawo, idan ta gama shan ruwan tea sai a kira shi. Juyowa ya sake kallon ta lokacin idanuwanta na saman aljihunsa da ta ga ya sa biron a ciki. Ya murmushi sannan ya fita. "Sannu maman twins," barista ya faɗa sanda ta maido da idanuwanta a kansa daga kallon likitan da take, shi ma tana kallonsa har da karkace kai. Ƙoƙarin haɗa ruwan tea ɗin Hajiya Mama ta fara yi yayin da Gwaggo da ke riƙe da macen ta matso kusa da ita cike da tausayawa ta ce, "Sannu uwar biyu, Ubangiji Allah ya baki lafiya." Kamar da gaske Batul ta ɗago ta ce "Amin" tare da miƙa mata hannuwa. Hakan ya sa Gwaggo ta miƙa mata jaririyar haɗe da cewa Zainab ta kawo mata ɗaya jaririn. Aka aza mata su saman jikinta ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. So take yi ta tuna ko su waye a tare da ita amma ta kasa. Hakan ya sa ta ji kanta ya fara jujjuyawa kamar ana yawo da ita cikin wata duniyar. Dariya dariya kuka kuka ta fara yi kafin can ta saki wata iriyar ƙara haɗe da ture yaran daga jikinta tana wani ihu wanda nan take hankalinsu ya tashi, ba don Zainab ta yi saurin taro yarinyar ba da tuni ta faɗa kan ƙarfen da ke gefenta na ƙarin ruwa. Yayin da shi kuma ɗayan tuni ya faɗo ƙasa tare da tsira ihun kuka. Da sauri Gwaggo ta ɗauke shi ta yi waje tana ƙwala nurses ɗin kira. Ita kuma banda buge-buge da take yi tana sakin wata iriyar ƙara da duk wanda ya ji sai tsigar jikinsa ta tashi. Hajiya Mama na kuka ta fara ƙoƙarin riƙo ta saboda kada ta ji wa kanta wani irin ciwo. Wani irin cizo da yaga ta kai mata amma kan bai hana ta taka riƙe ta sosai tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Allah mun tuba, ka yafe mana, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Dukanta take yi da dukkanin ƙarfinta amma ta ƙi sakinta sai ma sake rungume ta da ta yi sosai tana kuka. Ita ma Zainab ɗin kuka take tana riƙe da jaririyar a gefe, sai ga Shirabil da Barista Kamal da suka je wajen sayo magani sun dawo da gudu suka yi da ƙarasowa wajen suka kama ya kaka. Ita kuma suka riƙe ta tana kubce-kubce, sai ga wasu likitoci har su uku sun shigo. Gwaggo na biye da su a baya tana sharar ƙwalla saboda nasu sun karɓi jaririn yana can suna duba shi. Nan take suka yi mata allurar bacci sannan suka ce su sake ta su fito. Taimakon gaggawa suka fara bata tare da yi mata binciken da ya kamata, sannan su ma suka fito fuskokinsu cike da damuwa. Da sauri Hajiya Mama ta nufi inda suke ta ce, "Da Allah likita, a wani hali 'yata take ciki?" Gaba ɗaya kasa tanka mata suka yi suka shige cikin wani ofis. Turowa suka yi aka kira musu Shirabil. A lokacin Abba da Uncle Hassan sun iso saboda wayar da Shirabil ya yi musu ya sanar da su halin da ake ciki. Hakan ya sa Uncle Hassan ya dakatar da Shirabil ɗin suka shiga shi da Abba. Wata takarda suka miƙo musu bayan cikin nutsuwa Dr. Na'im, wanda yana ɗaya daga cikin likitocin da suka yi mata operation, ya yi musu bayanin cewa Alhaji, ku yi haƙuri akan abin da zan sanar da ku, amma mara lafiyar nan taku tana cikin wani mawuyacin hali sakamakon buguwar da ta yi a kai. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta, dama tuni wannan muke tsoro. Ga farkawar ta tun lokacin da aka gama mata aiki, but alhamdulillah tiyatar ta ta warke, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Don haka yanzu wannan takardar za ku je ku biya kuɗin wani scanning ne da za a yi mata zuwa anjima. Yanda abin ya yi matuƙar girgiza Abba ya sa da inda yake zaune suka ga ya ɓingire sanadiyar hawan jini da yake da shi. Dole shi ma nan take aka ba shi gado, kafin ka ce mai 'yan uwa sun taru a asibitin cike da jimamin wani irin jarabawa Allah ya aiko wa familin nasu a cikin wannan lokacin. Little Hassan kan babu abin da ya same shi dan an yi masa check-up sosai, haka Abba shi ma ya samu sauƙi duk da dai har yanzu yana ƙarƙashin kulawar likitocin. Gwaggo kan fasa tafiya ta yi, sai dai ta ce Barista Kamal ya wuce, ita za ta jira har nan da kwana 2. Al'amarin batun kam ya tsananta, hauka tuburan take yi wanda likitocin suka tabbatar musu da ba su san iya adadin lokacin da za ta iya warkewa ba, sai dai kawai su ci gaba da addu'a da kuma neman mata magani. Yanzu haka dalilin da ya hana su yi deferring nasu zuwa asibitin mahaukata saboda sauran raunukan da ke jikinta ne da kuma tiyatar da ke jikinta da suke treating. Ba don haka ba ai yanayin da take bai kamata a ce an ajiye ta a nan ba, shi yasa kullum cikin yi mata allurar bacci suke, kuma ta haka ne kaɗai yaran ke samu suna shan nono a wajenta. Rayuwar Batul ta zama abin tausayi, musamman idan ka kalli jariran da ke gabanta da kuma yanayin da take ciki. Sasana kam tuni sun samu sababbin iyaye saboda kulawar da Zainab ita da ɗan uwanta Shirabil ke basu. Abinka da yaro rayuwarsu suke cike da farin ciki, sauran 'yan uwansu yara sai ba ka rasa ba ne za ka ga sun aza rigima suna kuka sai an kai su wajen Daddy da ummansu. Musamman cikin dare ko kuma lokutan da za su ci abinci sai ka ji suna rigima, wasu ba za su ci ba sai idan daddyn su da ummi ne za su ba su. Abba kuma ya samu sauƙi sosai har an ba shi sallama, amma yadda ya rama saboda tsananin baƙin ciki da damuwar da yake ciki. Kallo ɗaya za ka yi masa ka zubar masa da hawaye. Ya yi kuka, ya yi nadama tare da yin tir da zuciya irin tasa. Tabbas ya yi da na sani babu adadi lokacin da sannu-sannu ya fara karɓar sakamakon abin da ya yi. Dama an faɗa masa cewa in kairan kairan, in sharran sharran, wadda ka aikata da sannu zai riske ka. Dama sannu-sannu kuma ba ta hana zuwa. Gashi yanzu an zo wajen da abin da ya aikata yana riskar shi. A ɓangaren mutumin da ke kirarin soyayyar Sasana da Usaina kuma, tun ranar da ya ji kalaman da suka fito a bakin Shirabil ya daina bayyana a gare su, amma hakan bai hana shi bibiyar rayuwarsu ba a koda yaushe. Hatta rasuwar Abu Sumayya da shi aka yi jana'iza, sai dai ko kaɗan bai bari suka yi arba da Shirabil ba saboda tsoron kada wancan tunanin ya zauna a ran shi. Haka kuma yakan zo asibiti duba jikin Batul, sai dai baya zuwa cikin lokutan da ya tabbatar su Shirabil ba sa wajen ko sun shiga sallah tukunna. Hajiya Mama na lura da shi idan ya shigo, amma ba taɓa kawo komai a ranta ba saboda a duk sanda ya shigo sai ya fara zuwa ya dudduba marasa lafiyar da ke ward ɗin tare da yi musu alkhairi sannan yake zuwa wajensu. Hakan ya sa tunaninta ya tafi a kan ƙila irin mutanen nan ne da ke zuwa dudduba marasa lafiya suna yi musu alkhairi, don su ma duk sanda ya shigo 10,000 yake ajiye musu. Har ta taɓa nuna Abba da su uncle shi, amma Allah bai taɓa sa sun gane shi ba ko kuma ba su tuna inda suka gane shi ko kuma suka haɗu da shi ba. Shirabil na shigowa da motarsa asibitin ya ɗauko su Gwaggo da motar Uncle Hussein ya ga shi kuma ya fito. Hakan ya matuƙar ɗaure masa kai har ya fara tunanin ko waye wannan mutumin. Tunowa da compliment card ɗin da ya bashi ranar, ya yi sauri ya ajiye su Gwaggo ya juya motarsa ya koma gida. Yana zuwa ya nufi wajen ɗaya daga cikin Inda yake ajiye kayansa da ya sa ranar ya a hanga ya fara laliban aljihun rigar. Cikin sa'a yana sa hannunsa cikin aljihun rigar na gefe ya ci karo da compliment card ɗin. Wata irin ajiyar zuciya ya yi, don dama tuntuni Allah Allah yake in bai yadda dan bai yadda da shi ba. Rubutun da aka yi a jikinsa ya fara karantawa. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.